Namadi?
Yes.
Haɗa min shayi da sauri. Ina sauri zan tafi gona.
Namadi!
Yes.
Ka haɗa mini shayi ka zabga mini Unity a ciki.
An gama. Yes.
Samun Unity nan nima.
Namadi? Yes.
Haɗa min shayi nan ka sanya mini Unity, yau ofisa aiki zai yi.
An gama.
Namadi! Ni ma nan ka haɗa min shayi, ka watsa min Unity a ciki.
Yanzu kuwa.
Namadi, wai shin menene Unity ɗin nan?
Ka gan shi.
Yawwa, kuma ku sha Unity Black Coffee, ga ƙamshi, ga daɗi, ga kuma sanya kuzari. Uwa uba ma yana washe muku ƙwaƙwalwa.
To in dai haka ne, ni ma a haɗa mun Unity.
Unity!
Sarkin aiki!
Ina yi maka magana, kana wani huci kamar zaka doke ni.
Dan Allah, dan Annabi Hajiya. Alfarma nake nema. Alfarma ki nake nema Hajiya. Dan Allah ki haƙuri ki janye wannan maganar taki. Kar ki tabbatar min da ita.
Ahmed, tun ba kai auren ba kana mararecewa akan ya mace. Me kyau kanka aka fara aure ne?
Hajiya, ai alfarma nace. Hajiya, mutanen nan fa gobe gobe muka yi da su za su zo su kawo kayan na Hajiya. Yanzu kuma in ce musu me Hajiya? Eh? Hajiya, ka fasi kallon wannan abin da yaudara. Duba da yadda kika gama aka yi akan kawo kaya.
Allah su da uwan labari, to bari mu fito maka saka mutum. Wallahi ba ta je wannan sabon gidan ba. Dole a nan za ku zauna tare, muna tare da ita.
Shikenan Hajiya, na ji. Amma Hajiya, kin san fa shi sabon gida. In fa aka kulle shi ba kowa a ciki lalacewa yake Hajiya. Ki duba maganar nan.
To in dai haka ne a zuba 'yan haya.
Ya yi daidai a zuba 'yan haya domin wannan katon gidan shimfiɗaɗɗen gida, ko ni baka kai ni na zauna a ciki ba, to ko ita ma ba za ka yi zauna a ciki ba. Kai kai, haba haba, a dinga waiwaye a dan tafiya da Allah. Uwa ce fa, kai kai, uwa ce.
To shikenan. Ba komai. Yadda kika ce haka za a yi. Zan gyara ɗaya ɓangaren.
Yawwa, to ko kai fa, Allah ya maka albarka.
Amin. Hajiya.
To yaya ciwon idon naka, da sauƙi dai ko?
Sauƙi Hajiya. Ai Kwarai, ƙwarai sosai ma kuwa.
Kana ganin likita? Yana baka magani?
Sosai ma kuwa.
Ka an hure maka albarka uwa, kuma hure numfashi na zai warke.
Ba zan gajiya. Gajiya.
Ha, Umma, har kin fito?
Na har na fito. Na ji shirin ta yi yawa ne ba a kawo abincin ba. Na ce bari in fito in ga ko aiki ne miki yawa. Kin san fa tun kalacin safe ba abin da na sa a ciki.
Eh wallahi Umma, wai daman abincin ne zan kai miki a ɗaki sai gashi kin fito. Da yake na ga ba yi break da wuri ba ne, shi yasa ban ɗora abincin ranan ba.
To, ikon Allah. To me aka dafa mana da daddare?
Eh, kuskus Sadiq ya ce a yi.
Wannan ai rainin hankali ne. Anya ku Ahmad ɗin nan yana da hankali, ya san me yake gaya miki?
Wallahi anti da gaske yake yi. Daga yadda na ji yadda yake mun magana a waya na fahimci iya gaskiyarsa yake faɗa.
To wallahi Madina, wannan karan sai mun nuna musu kina da gata. Ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi.
Kinga, ba za a kai ga haka ba. Ba za a yi garaje ba. Ki kwantar da hankalinki. Gaggawa da garaje da saurin ɗaukan mataki ba tare da kayi tunani ba, aikin shaiɗan ne, yana kuma jawo da na sani.
Haba Alhaji, wa'annan mutanen so suke su mai da mu ƙananan mutane. Ka duba ka ga fa abin da suka yi a gurin kawo kaya fa.
Kinga da Allah. A kullum ina gaya miki, idan abu ya tashi, mu daina kallon me ya faru a baya ko kuma mu ringa tuna baya. Gaba da me zai faru a gaba ko me muke fatan ya faru a gaba shi ya kamata mu fara dubawa tun daga farko. Wannan tashin tashin duk ba abin yi ba ne.
To shikenan, za a bi komai a hankali. Amma ki sani Madina, wallahi in dai abin da ya faɗa a haka zai tsaya, wallahi sai dai a fasa auren nan.
Amma fa ya fi kowa sanin cewa ba na cin kuskus. Ke ni ko ganin shi ma fa ba na son yi. Ki mayar kawai. Husna. Da Allah ko ‘yar taliyar yaran nan ce ki samu ki ɗan dafa min mana in ci, yunwa nake ji tun safe ba ban ci komai ba.
To shikenan Umma, za a dafa.
Yawwa, Allah ya miki albarka. Shikenan bari in koma in ci gaba da lazumi. In kika gama sai ki kawo min ko? Yawwa, na gode.
Za ki ga taliyar yara kuwa. Ai na san ba kya son kuskus ɗin, shi yasa na dafa. Sai ki je ki ci gaba da lazumin har bacci ya ɗauke ki. Dan ba zan dafa ba.
Hajara. Hajara, magana nake miki kina jina. Ki bani hankalinki ki saurare ni. Hajara, abin da haƙuri bai ba da shi ba, rashin haƙuri ba zai taɓa ba da shi ba. Hajara, kar a je a ɓata goma, guda ɗaya bata gyaru ba. Da a zo a yi biyu babu, gwara a sa hankali kafin a yanke hukunci akan wannan maganar. Kin fahimce ni?
Shikenan Alhaji, ka yi haƙuri, wallahi raina ne ya ɓaci. Amma ina tausayin Madina, halin da za ta kasance idan an yi auren nan. Ina tausaya mata wallahi.
Hajara, a naki tunanin kenan. Amma ina so ki tuna cewa haƙƙinsa ne a addinance ya ajiye ta a gurin da yake so ya ajiye ta Idan an yi aure, matuƙar wannan gurin ba ƙasƙantaccen guri ba ne. Amma ba wai sai inda take so ya ajiye ta ba, kuma inda take so ɗin ya zamanto ƙayataccen guri ne daranta ike so. A wani dalili? Don haka Hajara, ban ga dalilin da zai sa a fasa auren nan ba, saboda kar mu zama ƙananan mutane. Ba dalili akan gurin zama a fasa aure, shi ma gurin zaman saranku. A'a Hajara, ki sake tunani.
Shikenan, tunda haka ka ce, amma kana kallo fa dan shagalin bikin ma da muka ce za mu yi komai ya rushe, sai da ya ga abin ya matso kusa yake taɓullo da abubuwa, amma so yake ai mana dariya a ce mun kasa.
In dai akan wannan ne, amma ki sani ki shirya karɓar dariya mutane idan kin fasa auren yarinyar nan. Shine lokacin da za a fara nuna ki ana zinɗan mu, ana cewa ga waɗannan masu soya abin duniya da suka sa aka fasa aure akan abin duniya. Ko babu komai za a zage mu, za a la'ance mu, za a yi gulman mu, kuma sannan za ki bar wa wannan yarinyar tambarin da har abada sunanta ya ɓaci kenan. Mu ma kuma mu bi bayan haka.
Shikenan Alhaji, Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi.
Amin summa amin Hajara, abin da dama nake fatan na ji ya fito daga bakin ki kenan. Kina ta magana bid'a bid'a, ke ma da kanki da bakin ki kin firta bid'a bid'a. Wannan ya nuna cewa ba sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da koyarwarsa ba. Menene bid'an nan ne? Ku dai burinku a zo aure a kawo jakunkuna da kaya, mutum zai iya ba zai iya ba, in ma sata zai yi ya zo ya kawo muku. Ku je ku kama guri da kuɗi mai yawa, a kirawo ne ya yake da suna Hamisu Breaker, Ado Gwanja, mai asharalle ko DJ, a zo a yi ta rawa ana zubar da kuɗi. Shi kenan fa a tunanin ku kun yi aure. Wannan ba shi ba ne. Allah ya ba mu zaman lafiya, ya ba su zuriya ɗaya ba, shine kawai addu'ar da za ku taya ta da ita, ko in ce mu taya ta da ita. Ni zan je masallaci sai Allah ya dada ni.
Madina, ki yi haƙuri kin ji? Insha Allahu da an yi auren nan komai zai wuce. Ki daina kuka kin ji? Yi haƙuri.
Husna. Husna. Wai Husna, magana fa nake. Husna. Wai kwanciya ma kika kike bacci?
Amma kaina ne yake ciwo.
Ayya, sannu. Allah ya sauwaƙe, ko ma ki kwanta, ina kika ajiye min taliya?
Maula ban samu na ɗora ba, na shiga kicin ɗin shine na ji kaina yana ciwo.
Haba Husna. Wai ko kin san irin yunwar da nake ji a gidan nan Husna? Hmm? Tun safe ba ban sake samun komai na sa a bakina ba.
Amma wallahi ba da gangan na yi ba, ki yi haƙuri don Allah.
Shikenan, koma ki kwanta. Allah ya sauke.
Amin. Kai kai. Uwar miji, uwar katarere.
Afuwan fa abokina. Ka san halin mutane sai haƙuri. Musamman ma idan ka zo kana neman ragi akan abin da suke ganin za su taimaka ma. Shi yasa ka gani sai yanzu.
Ba dai haka biya kuɗin event ɗin ba.
To ai magana da nake so in sanar da kai. Sai da muka gama magana da mutanen nan rimi-rimi, wai suka zo suka ce min wai an samu wai booking a date din, kuma a daidai lokacin da muka sa da kuma time din wai ya zo iri ɗaya. Bari in gaya maka, ni saboda takaici ma wallahi cane ni da su bari ma. Sai daga ƙarshe suke gaya min wai za su ba mu daga 10 zuwa 12. Na ce musu to za mu je mu yi magana in gani ko zai yi.
Ka ba su kuɗin kenan?
Aha, ba abokina, sai ka ce ba ɗan kasuwa ba. Ai ban ba su ba. Mun yi magana da abokina Auwalu, sai ya ce min ko za mu sami event ɗinsu sai mu je. In ya so kawai sai mu je mu biya wannan. Ko kuwa?
To alhamdulillah. Na gode Allah da kuɗi na ba su shiga ba.
Wannan alhamdulillah ta me haka?
Ai ke dai bari kawai Sadiq. Jin kuɗi na bai shiga hannunsa ba. Shi yasa ma ga ina gode wa Allah.
To Allah dai sa lafiya.
Dalilin da yasa kaga na kira ka ba kenan.
Kana ji? Abokina, idan da matsala don girman Allah ka gaya min. Saboda ba na son mai ta wani abubuwa idan ba za abin nan ba zai samu ba kawai ka sanar da ni.
Umarni karki cutar da ni, kin ji uwa ta abar biya.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne dan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe sannadi na sadama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wasalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Killing Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos. Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasco. Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Sannu. Mutuwa zan yi. Ba za ki mutu ba.
Kin ga ba za ki mutu ba.
Ya sunanta?
Sunanta Ummi.
Ummi. To na.
Mutuwa zan yi.
Zauna daidai ɗan taurari.
Takawarka lafiya.
Takawarka lafiya yanzu.
Ai kurum.
Zauna daidai ɗan taurari. Ai kurum. Ƙara wai rima lafiya.
Yayi Ummi ta samu lafiya.
Ummi? Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Allah taimake ka. Wannan shine Malam Abdulrazak ɗan baiwa da nake baka labari.
To hakika za mu yi maka babban kyauta.
Godiya muke yallaɓai.
Malam Abdulrazak ɗan baiwa ba bori yake ba, ba tsafi ba ne, ba dabo ba ne. Baiwa ce Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi.
Baiwan ma kuma ga dajiyar baiwa. Abinda Ubangiji yake buƙata ya ɗaga hannu ya ce yana buƙatar kaza, Allah yi masa.
Al'umma mutanen duniya gaba ɗaya, sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da iko Allah wanda ake gayi. In dai magana iska ne ko sihiri ko ma menene, idan kana da matsala kayan magani baka san ko menene ba, to ka ɗauki lamba ta. In dai Allah ya yarda maka yi magana, to insha Allah za a samu biyan buƙata da izinin Allah. Wannan baiwa daga Allah take. Kuma albishirin ku mutanen Makka da Madina, ina nan tahe a garin Makka da Madina, ku shirya, insha Allah za ku gani na zo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Umarni tunda kin sani binki nake yi kamar ruwa.
Tambaya ki nake, dariya me kike?
Dariya kuma Umma? Ni ban yi dariya ba, wataƙila dai daga waje kika je.
To bari in gaya miki, kar ki kuskura ki ce za ki canja. Kar ki nemi ki rena ni a cikin gidan nan. Idan kuma biki san ko ni wace ce ba, to ki tambayi mijinki. Shi ya san ba na san reni. In ko kika ce za ki rena ni, to wallahi ba za ki taɓa jin daɗi a gidan nan ba.
Umma, ni ban yi dariya ba kuma ma ban raina ki ba.
Shikenan. Idan ma kin fara tunanin yin hakan, to ki mai da wuƙar, ba wajen ba ne.
To, wallahi ko ɗanki ma bai isa ya ce ya zo zai mun faɗa ba balantana ke. Tunda an gaya miki baiwa aka kawo miki a cikin gidan, kuma girki ne dai ba zan ɗora ba, ba zan yi ba. Idan ya dawo sai ki gaya mai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, amma dai abokina gaskiya kana cikin tsaka mai wuya. To.
Wato Sadiq, ka san kowa da irin jarabawa da Allah yake yi masa a rayuwa. To ni ka ji ta inda Allah ya jarabce ni.
Amma dai gaskiya wannan jarabawa taka babbar jarabawa ce. Ka san fa babu babbar jarabawa da ta wuce wacce ta danganci iyaye. Duk jarabawa da Allah ya haɗa ka ta iyaye to ba ƙaramar jarabawa ba ce. To amma yanzu abin da nake so in gane shi ne, yanzu ka haƙura ba za ku zauna a sabon gidan ba da kai da amarya, tsohon gida za ku zo wajen Hajiya?
To Sadiq, ba dole na ba. Kar fa ka manta ba, umarnin uwa fa. Uwa fa Sadiq ba. Ai dole a bi.
Haka ne. Amma abin da nake so ka gane shi ne, ka san fa shi zaman aure zama ne na dindindin. Idan fa kun zauna yau, gobe ba a san me za ta yi ba. Shi yasa ya kamata ka yi tunani.
Dama ni damuwa ta ɗaya ce, Madina. Kuma alhamdulillah yanzu na shawo kanta. Ba ta da matsala. Kuma na san Hajiya ba za ta bani matsala a zamana da Madina a cikin gidan nan ba. Kawai dai tana so in bi umarninta.
To, amma dai ka san su iyaye kamata ya a ce a zauna nesa nesa da su, shine za a samu lafiya. Ko ya ka gani?
Kai Sadiq, ana gabas kai kuma kana yamma.
Shikenan, kada ka ce na cika shiga abin da bai shafe ni ba. Amma dai gaskiya ina jajanta ma.
Jaje kuma? Sai ka ce wanda aka yi wa rasuwa?
Ƙwarai kuwa. To, wannan ai kusan rasuwa ce. Mutumin da zai zo ya zauna a zaman da bai san ranar da zai ƙare shi ba, kuma da mahaifiya a cikin gida, wa ya san me zai faru a gaba?
Ah, Sadiq, ka kau da duk wani tunani a ranka. Insha Allah za mu zauna lafiya. Insha Allah.
To, ni bari in zo in wuce saboda ka san amarya tana nan tana ta jira na ni ma. In barka ko kuwa?
Ka ji fa, wai amarya. Ai yanzu bai dace ka dinga ce mata amarya ba tunda an kwana biyu. Kaga malam, ka dinga kiranta kawai da sunanta.
A'a. A'a, a'a, abokina. Ni amarya ce a wurina. Idan kuma ka ci gaba da cewa ba amarya ba ce, sai na bari sai ka zo gidan sai ka maimaita a gabanta.
Soyayya. Kuma ba dole amarya.
To shi ne ai ko ba haka ba. Ko ba za ka taka min ba.
Ke Madina, ko dai Ahmad ɗin ne ya hana dina?
Wallahi ko ɗaya babu ruwan Ahmad. Kin san dama ni bana son bid'a. Kuma sannan Umma ta kira waya ta ce ba ta so saboda ta ga kati da aka buga. Kuma ta ce za a yi saukan Alƙur'ani, ba ta son a yi tufka da warwara.
Haka ne, Umma tana da gaskiya. Dan ba amfanin a yi saukar Alkur'ani kuma a zo a ce za a yi bid'a, amma kya bari dai ko kamu a yi.
Amina kenan.
Me bambancin dina da kamu?
Akwai bambanci da yawa. Tunda kin ga shi kamu iya mata ne a cikin gida, ita kuma dina har da maza.
Kamun da kenan banda na yanzu. Kuma me bambancin dina da kamu? Kamun ma fa na yanzu mazan suna zuwa. Kin ga kowane bid'a dai ai sunanta bid'a.
Wani Madina, yaushe kika zama ustaziya ne?
Ok, saboda na ce ba za a yi bid'a ba shine na zama ustaziya?
Shikenan, yanzu dai a bar maganan nan, amma ki sani ko a cikin gida ne sai mun ware speaker, saboda Annabi bai hana a nuna murna ba. Saboda lokacin dawowarsa mata sun yi kiɗa har da waƙa.
O ni Amina, daga magana hakin fara kawo min tarihi? Na ji za a saka. Ko mun banza dai ai ba za a yi zaman zuru ba.
Zaman gulma za ki ci. Wani kuwa a wanne unguwa Ahmad zai ajiye ku ne, din da Ahmad yake zumuɗin auren nan, na sa unguwa mai kyau zai ajiye ki.
Madina! Madina!
Kin ji anti tana kira na. Bari in je, kila aiki zan kama mata. Bari in je.
Jira ni mu je, ni ma in mata sallama, ni ma sauri nake tafiya zan yi.
Hajiya Amina kenan.
Wannan
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Sannu da wuta, Hajiya.
Sannu dai Hasina.
Ya jiki?
Alhamdulillah. Sannu Hasina. Ai ke ce da sannu, ni me nai?
Hajiya, fruit ne na kawo miki. Akwai abin da kike buƙata kuma bayan wannan?
Hasina sarkin hidima. Daren ma ba za a huta ba, a bar wa gobe? Hmm? Kullum ba a gajiya?
Babu komai ai. Kamal ne tun ɗazu ya kawo su, shine na ce bari in kawo miki, za ki ji daɗin cikinki.
To na gode sosai. Ina mutum ko ya yi bacci?
Ai tun da aka yi magariba ya kwanta ya yi bacci.
Allah sarki Bilal, sarkin ƙiriniya. To Allah ya tashe mu lafiya.
Amin, sai da safe Hajiya.
To amin ya Allah. Sannu.
Ina wuni ina kwananki, kin tashi lafiya, Allah ya saki lafiya. Karki cutar da ni, kin ji uwa ta
Allah sarki Hasina sarkin hidima. Kina iya bakin ƙoƙarinki. Allah ke ma ya baki masu yi miki. Hatta abin da mijinta bai sani ba yi take yi.
Ban gano shi ba.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Har na yi hawaye na share bai daina zuba ba. Ha ina ta binki har abada ba zan gajiya.
Assalamu a'a. Ina. Ya na ganki a kwance a nan, me faru?
A'a, kai a hankali.
Ban gane in yi a hankali ba.
Ina ganin fa Umma ta jima da kwanciya.
Ina tambayar da nake miki lafiya na ganki kin kwanta a nan, fuskar ki ta yi kama da mara lafiya kuma kina min wata magana daban.
Tun daga bada ba ni da lafiya, Sadiq.
Me ke damun ki to? Amma kin ci abinci? Kin sha maganin ki?
Ka san ba na son magani. Amma dai na ɗan sha fruit, so ba na jin yunwa kuma.
To amma mutum ba shi da lafiya sweetheart sai ya zauna bai ci abinci ba kuma bai sha magani ba. Shikenan bari in je in duba Umma.
A'a, ba fa sai ka je ba. Ina ganin Umma ta jima da kwanciya.
Haba sweetheart, Umma ce za ta kwanta yanzu, ke ma kin san Umma ai ba ta kwanciya da wuri. Wataƙila dai wuri take yi shine baki ji motsin ta ba ko?
A'a, na fa gaya maka Umma ta jima da kwanciya.
To ta yaya za a yi kice Umma ta kwanta ba? Ina dai zuwa dai.
Na ce maka Umma ta kwanta ba sai ka je ba. Idan kun baka yarda da ni ba ka je, tunda ni ba Umma ta bace.
A'a. Husna na albaki haƙuri. Ni na isa in ja da ke.
Ki da kike wuni da ita kullum kwana ku tashi tare, ina son kin fi ni saninta ko? Ki haƙuri ina ɓata miki rai. Hmm? Ki haƙuri mana dan Allah. Hmm? Ah, wannan kuma kayayyakin fa haka tili-tili.
Eh, daman tun ɗazu nake jiran ka, Umma ce ta mun waya ba ta da lafiya. Shi yasa nake so na je na duba ta.
Me ya same ta?
Ka san Umma da dauriya, ba ta gaya mun me yake damunta ba.
Ya sala. Amma ga shi har 9:15, da kin faɗa min ai da na dawo da wuri.
A'a fa, ba wani daren. Kawai ka zo mu je, ba sai mu ci abincin dare a can ba.
To man da abinki sweetheart, yanzu a daren nan sai a ce za a tafi, idan Allah ya kai mu gobe sai mu je ko?
Please mana sweetheart.
To amma dai ke ma kin san ke ma ai baki da lafiya ko?
To ai ka san sawun giwa ya taka na raƙumi. Kawai ni dai mu je.
To shikenan. Amma bari in ɗan canja kaya to saboda.
Kai mana sweetheart, me kai?
Duba kayan.
Gaskiya ni a'a, ba abin da kai, kawai mu je a haka.
To shikenan. Wani zan ɗauka?
Ka ɗauki wannan, ni can na ɗauki wancan.
Wayo ni in ɗauka tan ko?
To ba kai ne mijin ba.
Kai. Sai za mu sha daɗi. Da ko mu je. Mutum bai da lafiya kuma ba za a faɗa tun da wuri ba saboda Allah.
Wannan yarinyar rashin lafiya kenan? To ko kuma dai asibiti za su je. Amma kuma da asibiti za su ai da Sadiq ya shigo ya gaya mun ko? Wannan kaya na nasara na zamani ba su yi ba. Yanzu da itace ne ai da na ɗora abinci na na ci. Amma yanzu gashi duk na ƙare a shan wannan guntun lemu da wannan burodi.
Hajiya, kin ga yayi bai bani cikon kuɗin ɗinkin nan ba ko? Kuma gashi mai ɗinkin ya gama.
Kar ki damu, dolen sai ya baki. Idan bai baki ba, na tabbatar zai kai waccan mai kama da ragowar mayu.
Umarni.
Hajiya, ni tsoro nake yi ma ta shigo gidan nan ta ƙwace mana yaya.
Ke kul bari ba iri na ni surka ake wa irin wannan abun ba. Ni da ɗana? Ina sai dai idan ta sha giyar wake. To in ta sha giyar wake to kuma gidan ta tarar wallahi. Ni ce fa ɗaya tamkar da dubu. Sai dai wata ba ni ba ina. Wa alaikum assalam.
Hajiya.
Na'am.
Barka da dare Hajiya.
Yawwa, barka ka.
Ya ina yini?
Lafiya ƙalau Zainab.
Allah ya sa. Waɗannan kayan fa?
Ni Hajiya ɗan cefane ne dai, kayan shayi ne. Eh.
Ko dai shago za ka
Hasina, ni fa gaskiya na lura soyayya da Hajiya take miki ta yi yawa. Ni fa kar aje fa ki ƙwace min ita.
Na nawa kuma? Ai sai dai ka je ka nemo wata hajiya. Dan na riga na ƙwace maka wannan.
Kinga, ba fa a canza tuwo suna, kawai sai dai in miki kara kawai.
A hakan ma na gode, ba komai.
Ai ni a rayuwata, in dai mutum yana so ya ga farina, kuma ya ga na ji daɗi ya siye ni, kawai ni a kyautata wa mahaifiyata kafin a kyautata mu.
Gaskiya ne, ban taɓa ganin mai son mahaifiyarsa irin ka ba.
Shi yasa nake ƙoƙarin in ga na kyautata mata saboda ita ce kai.
To yanzu dan Allah Hasinan tambaye ki, a duniyan nan ita kaɗai ta rage mu. An ban so mai kyautata mata ba to wa zan so? Ai hajiyan nan dai ita kaɗai hajiyan nan dai.
Gaskiya ne. To Allah ya raba mu da su lafiya.
Amin amin Hajiya Hasina. Hajiya Hasina.
Wallahi Sadiq kana shagwaba Husna da yawa. Daga kawai kun ji bani da lafiya sai ku kwaso dare ku taho?
Ai umma ba shagwabawa ba ne. Kin san ita cuta ba a wasa da ita. Tunda ba mu san abin da yake damun ki ba.
Shirman Husna ne fa. Muna waya ne da ita kawai ta ji muryata wani iri. Sai na ce mata bana jin daɗi.
To ina ruwan Husna. Kin san lamari na Husna sai haƙuri.
Gashi har girki kuka yi kuka kawo min. Allah ya saka muku da alheri.
A ba komai mummy. Ga wannan ma a ɗan ƙara ɗan yi cefa ne.
To an gode.
Eh.
Allah saka da alheri.
Idan ta zo ni sai a gaya mun.
To.
Ina zan jira ta a mota.
To ba komai.
To.
Husna! Husna!
Amadu mai duniya. Ye? Ka ce dai tunda amarya za ta zo shi isa ka yo wannan fagon kaya haka. Masu mugun yawa irin wannan, wanda a da baka taɓa mana irin wannan siyayya ba dai, irin wannan dai. Amma yanzu saboda kaga amarya za ta zo ko? An canja hali, kai jama'a. A zumuɗi, kai, wannan kaya ai tsaran wani tireda ne a bakin hanya. Kai, Amadu, Amadu. Wallahi ka san Allah gama wannan kayan zaka iya ciyar da mutanen unguwan nan da su.
Ba haka ba ne ba Hajiya. Wai da ma gani na yi na samu ɗan kuɗi ne, shi yasa na je na ɗan sayi kayan da yawa. Tunda kin ga amaryan nan Hajiya, saura kwana kaɗan ta zo. Kin ga in na siya da yawa, ai na huta bayan biki.
Dalla gafara can baki. Ka ce dai kawai ka samu maƙudan kuɗaɗe ne shine kake kashe su a ta irin wayannan ɓangaren. Ai ga ƴar uwarka na Zainab, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya. Kai ko kishin ta ma baka yi wallahi. Ta fita cikin tsara ta zama daban cikin ƙawaye baka yi. Ai ta nemi kuɗi a gurinka amma baka bata ba.
Ke, Zainab, wani kuɗi muka yi da ke zan baki bayan wanda na baki?
Yaya wancan rabi na biya, kuma ka san ba su da cika alƙawari.
To me kika yi da su?
Ahmed, wai yaushe ka fara bin diddigi ne? Yanzu Zainab dan ta fara kashe kuɗi shine kake tsiye ta a gabana kuma? Budurwa ce fa, ta mallaki hankalin kanta fa. In bata karɓi kuɗi a gurin ɗan uwanta uwa ɗaya uba ɗaya ba, so kake samari su buɗe mata ido su dinga bata kuɗi kuma su lalata min ita? Ko kuma idan ita Madinan ce ta tambaye ka kuɗi, haka kake mata ita ma kana ta tsiye ta?
To shikenan Hajiya. Ki yi haƙuri. Zan ƙara mata wasu.
To ba iya kuɗin ɗinki za ka bata ba, ya mace ce ita. Akwai kuɗin ƙunshi, akwai kuɗin gyaran kai, akwai kuɗin gyaran jiki, akwai kuɗin gyaran ƙafa. Akwai abubuwa na kwalliya, ƙyale-ƙyale, sarƙa ce, ɗan kunne ne, abin hannu ne, duk abin da ka sani akwai shi. Kuma dole ta fita tas cikin ta fita cikin tsara tafi wasu.
To shikenan. Duk zan haɗa na bari gobe, insha Allah.
Ba tafiya za ka yi ba. Ai ka san gobe za su zo su yi kafin kaya ko? Kuma in suka zo kafin kayan nan kai kana ƙoƙarin kuma ka ce za ka tafi, ka ce komai a kai ba.
To ai Hajiya, na kin san duk yanda abin yake. Shi yasa ma kika ga ban yi magana ba. Tunda na sa an kawo cefane. Kaji ne kawai da lemu suka rage, shi ma insha Allah gobe da safe zan sa a kawo.
To ba haka ake yi ba, kuma ba haka za a yi ba. Kai wai kai komai kai za kai baka da yadda ne? Komai ka ɗora kanka kai za kai? To akwai list da Zainab ta rubuta. Ita za ka tura wa kuɗi ta je ta siyo gobe da sassafe ta yi sammako kafin ka tashi an kammala komai.
Hajiya ki ce dai ashe gobe za a sha biki a gida.
To, ai baƙonka annabinka ko? Kuma tuwon girma miyar shi nama. Kaga sai ka ba da kuɗin gaba ɗaya ka ranka ta kaf. Shi kenan gobe in Allah da sai a komai ya tafi daidai.
To shikenan Hajiya.
Zan tura Zainab ɗin yanda za su isa, sai ta je ta siyo. Ni zan shiga in kwanta sai da safe.
To Allah ya tashe mu lafiya dan albarka.
Umarni. In kin faɗa ina jinki ne, tunda kin sani binki nake yi kamar ruwa. In ke ce sanadina, ke ce uwa. Faɗin mai kike so ai miki, kin ji uwa. Kin zamo mabuɗin rayuwa, ke ce sinadari da ke nai alfahari. Zan miki biyayya tunda Allah ya ce a yi. Ba za ki cuce ni ba, ba za ki yada ni ba. Umarnin ki nake jira tunda ke ce uwa. Ina wuni ina kwananki, kin tashi lafiya, Allah ya sa ki lafiya. Karki cutar da ni, kin ji uwa ta abar biya. Me aka yi ne, me an kayo, ban gane shi ba. Abin kamar sihiri ban gano shi ba. Har na yi hawaye na share bai daina zuba ba. A ina ta binki har abada ba zan gajiya ba. Ba zan gajiya. Gajiya.
Sweetheart. Sweetheart. Ina ta je ne?
Ah. Wannan jarababbiyar tsohuwar ta hana ni sakat daga tashin shi kuma har ya je gurinta.
Sweetheart!
Kai, Allah ya tsine wannan kaya na nasara. Mutum ma ya rasa ina zai taɓa nan gurin.
Sweetheart! Sweetheart! Ah, Hajiya. Tashi lafiya.
To da ban tashi ba ka gani? Sadiq, ai kwanan da na yi shi yasa ka gani a nan.
Ba ki haƙuri. Ki haƙuri ma. Wala da ma zan je wajen ki ne shine nace bari in zo in duba ta ko ta ɗora miki abu.
Ka dai fito neman matarka. Abin da ya fito da kai kenan, ni ba guri na za ka ba.
Ah, Umma. Me yake ƙoƙarin yi ne?
Girki zan ɗora mana.
Girki kuma? Husna bata ɗora abinci ba ne?
To ya kake so? So kake ciwon yunwa sai ya kama ni tukunna?
To Umma, ba Husna bace take dafa abinci a gidan nan?
To bata dafa ba. Sai kuma in zauna in jira ta? Sai ta gama abin da take ta fito tukunna za ta ɗora sannan in karya? Wai ko Sadiq, ka san yaushe rabona da sa abinci da faffe a bakina? Awa 24 kenan Sadiq. Rabona da in ci abinci tun safiyar jiya.
To, Umma, Husna bata girka abinci ba ne jiya?
A'a, Ta girka abin da mijinta yake so.
Kada ya kuskus ɗin ta dafa.
To tun da shi take so, ai shi za ta dafa ma.
To amma ban da abin ma yarinya, tunda dai ta tabbatar cewa ba kya so, ba sai ta dafa miki wani abu ba saboda Allah.
To saboda me? Abin da take so shi ta dafa, ka gani ma yanzu ba sai in ɗora wanda zan ci ba? Ni ma yanzu sai in ɗora wanda zan iya ci ai.
Husna, Husna. Kai.
Honey, kai da waye a kicin ɗin?
Shi da wadda ta haife shi ne. Ko kina so ki kore shi?
Na kwana, Umma.
Me yasa zaki zo baki dafa abinci ba? Kuma kin san cewa Umma ba ta son kuskus. Ba sai ki dafa mata wani abu ba saboda Allah.
Sweetheart, ka fa san bani da lafiya. Kuma da na zo na gaya mata bani da lafiya, ta ce mun za ta ci indomi, na yi tunanin ma ko ta dafa ta ci ne.
To yanzu wanda ya dafa kuskus shine ba zai iya dafa indomi ba? Kin san fa ba ta son kuskus ɗin nan. Ba sai a samu wani abu a dafa mata ba saboda Allah.
Ka ga fa sweetheart, ko a gidanmu idan bani da lafiya bana yin girki. Ina ma laifin na yi farilla. Ai na ga ana barin nafila ayi farilla ko?
Gaskiya ne. Kin yi farilla, dafa mijinki abinci shine farilla ko? Ni kuma nawa ne nafila. To shikenan. Ke kin yi taki farillar ta yi kyau. An gani. In gwasa dai. Karbi. Minti 20 na baka. Ka dafa min taliyar yara ka kawo min ɗaki kai in ga taka farillar kai ma.
A'a, kuma sai ki dafa mata to.
Cibiyar Alkausar Islamic.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umman duniya baki ɗaya. Sunana Dr. Abdullahi Musa, shugaban cibiya ta Alkausar Islamic Medicine.
Ina kira a gare ku da kada ku yi ƙasa a gwiwa wajen neman magunguna.
Wannan cibiya ce wacce ta yi bincike akan littattafan addinin Musulunci ta zaƙulo muku ingantattun magunguna.
Amma ba kowace cibiya ce take da ingantattun magunguna da sahihan magunan da irin cibiyar Alkausar take da shi ba.
Ɗaya ƙwal da batir ta biyu wajen magance cututtuka.
Kama daga ciwon HIV da kuma istimna'i wanda yake jawo disashewar gani da kuma yawan mantuwa. Kuma yana janyo ciwon mara da wasu cututtuka na daban wanda ba za ka taɓa tunanin cewa shi ke haifar maka da wannan annoba a cikin jikinka ba. Don haka ne cibiyar Alkausar ta yi dogon nazari don nemo maganin wannan annoba da take damun mutane. Sannan kuma muna ba da maganin hawan jini, ulcer, typhoid, basir da sanyi kuma kowane iri.
Muna tura saƙonninmu a duk inda kuke a faɗin duniya ya iso gare ku cikin aminci da yardar Allah.
Ma'aikatan cibiyar Alkausar suna yin bincike akan cututtukan da suke damun ku, sannan kuma su ɗora ku akan sahihiyar hanyar don magance irin cututtukan da suke damun ku.
Cibiyar Alkausar ta yi dogon bincike akan matsalolinmu mu mata, ko mun tanadar muku ingantattun magunguna da za su gyara wa mata jiki tare da cututtukan da ke damun mu mata, kamar sanyi, infection, zubewar gashi da matsalan ciwon mara da kuma rashin haihuwa ko rikicewar al'ada. Muna ba da maganin su da izinin Allah. Waɗanda lokacin haihuwansu bai yi ba sai kaga ciki ya zube ko kuma ya haifar musu da wata matsala. Shi ma mun samo muku sahihin maganin shi domin kawar da wannan matsalar. Ku sani cewa kula da lafiya na mai ilimi ne. Kowace mace sarauniya ce a gidan mijinta, amma kuma sai kin yi gyaran jiki. Lafiya uwar jiki. Cibiyar Alkausar ta kowa da kowa ce. Ruwan dare gama duniya.
Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zuro Hausawa, Sabon Titi, Sabuwar Plaza, shago mai namba 1, saman bene. A cikin garin Kaduna muna kan titin Abuja Bypass, Tirkaniya, layin tashar Namagi, Muhammed Janka Plaza, shago mai namba 3, saman bene.
Alhamdulillah, na gode kuma ne kowa godiya da fatan alheri.
Albishirinku al'ummar birnin Kano, kai har ma da kewaye. Muna tallata muku sabon studiyon mu mai suna AZ Studio. Muna aikin foto ko bidiyo na kowane irin event, kama ga hotunan bukukuwan sallah, hotunan pre-wedding, hotunan birthday, hotunan suna, hotunan anniversary, bidiyo ko hotunan tallace-tallacen kayanku, aikin documentaries. Hakanan, muna da package na musamman wanda ke ɗauke da dukkanin abin da ya gudana a bukukuwanku. Muna namba A12 Kairat Plaza 2, Rijiyar Zaki, Kangwarza Road, Kano State. Ko kuma ku tuntuɓe mu kai tsaye a kan lambar wayar da kuke gani. AZ Studio naku ne.